Ƙaryan da mata suke gaya muku. Kai ne sai ka zo ga yarinyarka tana hira da wani. Bayan ya tafi ta ce, "Ah, wannan ai cousin ɗina ne, ya kawo min ziyara ne." Cousin ya kawo miki ziyara amma ya awa 2 zuwa 3 yana hira da ke. Kuma kullum ina yawan ganin ku tare. To ƙarya ne. Ƙarya ne. Duk lokacin da ka ga mace ta ce maka wannan cousin ɗinta ne ba soyayya, ƙarya ne, yana son ta ne, an haɗa su. Aurensu ma ya kusa, ya kamata ka san wannan. Kuna nan kuna tare da yarinya sai ka ga tana call waiting. Bayan ta gama, "Ƙanuwar mama na ne ta kira ni ko ƙawana ne ta kira ni." Ƙarya ne. Mace ba ta kiran mace wuce minti 2 zuwa 3. Saurayinta ne ya kira ta. Ta maka ƙarya ne. Ya kamata ka san wannan, very important. Kuna tare da ita, "Wallahi kai nake so, amma ana so a min auren dole, ana so a haɗa ni da wani ɗan cousin." Ƙarya ne, tana so ta yaudare ka ne. Lokacin aure yayi za ta yaudare ka. Za ta yaudare ka da wannan kalma sai ka ɗauka haka ne. Ni har another one again, ni ina son ka, kowa ma ya san ina son ka, amma mama na ne problem, iyaye na ne problem, su ne suka hana abu. Ƙarya ne. Yawanci iyaye ba sa auren dole. Tana so ta yaudare ka ne da kalmar iyaye, ka ji haushin iyayenta, ita ta fita daga cikin wannan zargin da za ka yi mata. Ya kamata ka san wannan, very important. Mata suna da wayo. Shi yasa na gaya muku mata sun fi namiji tunani da wuri. Shi kuma namiji ya fi mace zurfin tunani saboda yana da kaifin hankali. Amma tunani very fast, yanzu mace yanzu very fast. Tunanin mace yana da very fast, yanzu za ta ƙirƙiro magana za ta faɗi ta kare kanta. Shi kuma namiji sai ya zauna ya yi zurfin tunani zai gane maganar ƙarya take yi. Ya kamata ka san wannan, very important. So bambanci tsakanin mace da namiji kenan. Ita mace tana da tunani da wuri saboda suna da wayo. Shi kuma namiji yana da zurfin tunani saboda yana da kaifin hankali, yana da kaifin tunani. Kaga bambancin mu da su kenan? Allah sa mu dace.